KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
A jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman. Shiri na musamman shiri ne wanda Ƙauran Gwandu Talabijin ke kawo muku muhimman ayyukan da ake gudanarsuwa a nan cikin babban birnin jiha, ƙauyuka da ma ƙasa baki ɗaya. A yau Ƙauran Gwandu Talabijin ta da zango ne a nan garin Kamba, Dandi Local Government, inda mai girma ɗan majalisar tarayya zai ƙaddamar da rabon takin zamani ga manoma. Ku biyo mu a hankali domin ku ga yadda wannan shirin zai gudana.
Tallafi kuma lokacin da ake bukatarsa, wannan gaskiya ne. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa ƙaurin gwiwa, ya ci gaba da irin wannan abubuwa, kuma jama'a dukkanmu kowa ya kwaikwayo da shi, ya ci gaba da mai wanda yake riƙe da madafan iko na gwamnati da wanda yake da hali ya taimaka ma jama'a, saboda kowa ya san yanayin da ake ciki. Muna roƙon Allah ya saka mashi mafi alkhairi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki jam'iyyar mu ta APC, Allah ya taimaki ƙasar mu gabaki ɗaya, Allah ya taimaki jihar Kebbi, Allah ya ba mu zama lafiya da Dandi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kaddara mana wannan haɗuwa a cikin local government yau, wannan rana ta Lahadi, 11 ga watan 8, domin rabon taki da ɗan majalisar tarayya ya kawo mu al'ummar Dandi su ƙara wajen gyara gonakinsu, wajen inganta shuke-shukensu, a samu wadatar abinci a Dandi Local Government. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya baba.
Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga gwamnatin jiha bisa ga gagarumin ƙoƙari da mai girma gwamna ya yi, aka kawo ma al'umma taki kuma aka raba shi kyauta. Shi ma wannan takin na ɗan majalisar tarayya shi ma kyauta ne, ko biya za mu yi? A da inda aka fito da duk aka kawo taki, iyakar gwamnati za a yi mutane shi ne a ce su biya rabi. To duk shekarar bana duk wanda ya kawo mana taki na kyauta ya bamu.
Allahu Akbar. Da baba.
Gwamnatin jiha ta kawo mana taki kyauta.
Kyauta baba. Allah shi ma Argungu.
Sannan ga dan majalisar mu shi ma ya kawo mana taki kyauta. Ba abin da za mu ce illa Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya musu jagora, Allah ya sa su gama lafiya.
Allah shi ma Argungu baba.
Allah ya ba su da dabarar su.
Amin ya baba.
Allah ya ƙara musu zuciya ƙaro muna abubuwan da
Amin, amin baba.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Da farko dai ina isar godiyarmu ga
Soja mana soja. Soja ka
ɗan majalisar mu na tarayya na kawo wannan tallafi domin a ba mutanen Dandi wannan gudunmuwa domin su samu gonakinsu. Wanda yake wasu 'yan majalisa da yawa an ba takin domin a kawo ba mutane ba bayar shi ba. Yau ga shi namu ya kawo taki domin a ba jama'a. Sannan jama'a waɗanda aka ba wannan takin, muna fatan za a rarraba shi bisa ƙa'ida. Kada a ta a ce wai mutum guda ya handame duka taki ɗin. Ya kamata mai kwano ɗaya, mai kwano biyu a bashi. Ba a so a yi handama gare shi.
Kowa ya watsa gona ta, kowa ya watsa gona ta.
Allah saka da alheri.
Ga baba sarkin Siko.
Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya zama ya tara mu yau wannan gari na Kamba don ainihin aiwatar da ɗaya daga cikin ainihin abubuwan da muka ɗauko alkawari a kai na wakilci, wanda ya zamanto a yau mun zo da ainihin takin zamani wanda ya zamanto za mu gabatar kuma za mu bayar ga jama'anmu, musamman manoma. Kuma takin nan muna koyi da ainihin shugaban tafiyar mu a nan jihar Kebbi, a gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda ya zamanto ya kawo takin nan bila adadin, kuma kowace local government an ba kowace rumfa aƙallan buhu 35 kyauta. A mu shaida ne ganin haka, mu 'yan majalisa mu ma muka zo muka nemo namu ainihin cikin namijin ƙoƙarin da muke a majalisa, muka samo wannan taki wanda ya zamanto kowane ɗan majalisa an ba shi ainihin mota ɗaya, wato buhu 600 na taki don ya zo ya rarraba ma jama'a su. Wannan taki mun fara karɓar shi, kuma da can wancan abin nan a Alhamis da ta wuce Mun je Arewa Local Government a garin Kangiwa, mun raba musu ainihin rabin wannan takin. Kuma ya zamanto tunda muna wakiltar Arewa da Dandi ne, a zamanto a halin yanzu mun zo da kaso na Dandi Local Government. Kuma wannan takin da muka zo da shi za a raba shi ga ainihin ita kanta jam'iyya da kuma ainihin a local government, abinan jam'iyya ita kanta, da ainihin uwayen ƙasa, da malamai, da matasa, da ainihin mata, da duka sauran ƙungiyoyi na nan a ko'ina a nan Dandi Local Government. Kowane za a ba shi wannan taki, kuma za a ba da shi kyauta. Wannan taki ba na sayarwa ba ne. Muna kira ga jama'anmu, wannan taki ba na sayarwa ba ne. Wannan taki an ba da shi ne kyauta ga manoma don a ainihin tallafa ma gwamnati wajen ganin cewa an noma abinci don ainihin ciyar da ƙasa baki ɗaya. Kuma wannan lokaci shi yasa muka zo da wannan taki lokacin da ake buƙatar shi, ba don komai ba, don mutane su jajirce su samu ƙwarin gwiwa na ainihin yin wannan noman a cikin sauƙi. Don haka wannan taki, insha Allahu, a tallafi ne ko kuma ƙari ne ga ainihin abin da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin ainihin Dr. Nasiru Idris ta bayar. Mu ainihin kamar yadda na faɗa, abin nan, mu 'yan majalisa mun kawo wannan tallafi ne don ƙara ma ainihin wancan ƙwazon da gwamnati ta yi, wanda gwamna ya yi, kuma muka ga cewa mu ma mu shigo mu ba da tamu gudunmuwa. Kuma takin nan zai kai ga jama'a, kuma insha Allahu zai kai a matsayin kyauta ga manomanmu. Kuma muna kira ga manoma a fito a yi ƙoƙari a ga cewa an yi amfani da wannan taki ba tare da ya salwanta ba zuwa wasu wurare wanda bai kamata ba. Don haka jama'a, a wannan gudunmuwan da aka kawo, muna kira ga dukan jama'anmu ya zamanto a sa noma gaba, saboda mu nan a Najeriya ko kuma nan jihar Kebbi ba a san mu da komai ba da ya wuce noma. Kuma noman nan mun san cewa muka dage nan Najeriya baki ɗaya muna iya ciyar da kanmu. Abinci ba sai mun sawo shi wani wuri ba. Mu ne ya kamata ma mu kai abinci waje, ba wai a kawo mana ba. So don haka noma shine ainihin babban abin nan madafa wanda ya kamata mu yi amfani da ita don ainihin ciyar da ƙasarmu, kuma ya zamanto mun wadatar da abincin namu a ko'ina cikin wannan sako na abin nan jihar Kebbi kuma da Najeriya baki ɗaya. Don haka jama'a da suka zo nan don ainihin ganin ma kansu, ganin da idonsu, ganin cewa an raba taki, muna godiya gare ku. Kuma insha Allahu wannan somin taɓi ne, za mu zo da kayayyaki, za mu zo da abubuwan tallafi wanda insha Allahu za a zo a baiwa jama'a baki ɗaya. Mun san da yawa mun ɗauko alƙawura lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma alƙawuran nan a halin yanzu lokaci ne wanda ya zo wanda za mu fara ainihin cika wannan alƙawura. Kuma nan Dandi ko ina mun san irin alƙawarin da muka ɗauko na ainihin wanda suke da buƙatar hanyoyi, da wanda suke buƙatar ainihin kwalbatoci, da wanda ainihin suna da buƙatar ainihin tallafi, musamman abin nan matasa na wajen samun aikin yi da kuma sana'ar yi. Wannan insha Allahu na gaya maku za mu yi wannan ƙoƙari mu ga cewa matasa daidai gwargwado mun fara samu muku aikin yi. Kuma za a samu tallafi wanda ya zamanto za a tallafa ma matasa masu sana'a don su samu ainihin ƙarin jari Ga ainihin sana'o'insu. Wannan insha Allah za mu yi. Kuma sauran abubuwan, musamman ma na wajen ilimi, matasa da yawa, mun san cewa matasan muna da hazaƙa, wasu suna son su ƙarasa su yi karatun, amma kuma saboda matsaloli na rayuwa da yawa ba su iyawa. Kuma don haka a kan wannan mun duba wannan, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an aiwatar da wannan. Za mu kawo tallafi ga ainihin matasa 'yan makaranta wanda ba su iya biyan kuɗin makarantar nan, za mu tallafa masu don su biya kuɗin makaranta. 'Yan boko, musamman rukuni na secondary school, na samu bayanin cewa da yawa sun kasa ainihin rubuta ko kuma biyan ainihin NECO. Da yawa akwai jarabawa gaba, na san nan ba da daɗewa ba za a yi jarabawan, kuma da yawa sun kasa biyan kuɗin wannan makarantar. So don haka na ce za mu zauna a yi census, mu dubi ainihin kowane ward iyakan mutanen za mu ɗauko, amma za mu ɗauko mutum 100 mu biya musu kuɗi kowane 30,000 30,000 don ya rubuta NECO insha Allah. To don haka jama'a, mu ɗinnan masu son mu ga cewa ƙasar mu ta ci gaba ne. To ba a ci gaba babu ilimi. To don haka za mu baiwa ilimi fifiko insha Allah. Sannan matasa, kamar yadda na gaya maku, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wanda ainihin sun ƙare makarantun, musamman 'yan university wanda sun yi digiri ɗin da aka nema su je su yi, kuma an waye gari ba su da aiki. To insha Allahu za mu fara sa muku gurabaya na aiki wanda ainihin za ku ji sauƙi ko kuma za ku ji daɗin karatun da kuka yi insha Allah. Don haka jama'a namu ta Arewa Dandi, muna kira gare ku a baiwa ainihin gwamnati haɗin kai. Nan da ba da daɗewa ba, 31 ga wannan wata, za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma zaɓen nan shine ainihin wanda za a zaɓi gwamnati wadda ta yi kusa da ku. Ba wata gwamnati da kusa da ku da ta wuce gwamnati ta local government. Don haka za a zaɓi ainihin camomi na local government, za a zaɓi kansiloli. Don haka muna kira ga jama'anmu a fito, kowa ya fito wannan ranan, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu ga cewa mun zaɓi wakilanmu, mu ga cewa mun zaɓi wakilanmu. Jiya jam'iyyar APC da muke wa jagora nan ainihin Dandi Local Government, jiya mun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓenmu a garin Fana, kuma mun gabatar da 'yan takarkarinmu daga ciyaman da ainihin mataimaki ne har su kansu kansiloli na mazaɓu na ward ward. Don haka muna kira ga jama'anmu a fito a nuna masu ɗewaici, a nuna masu abin a ƙoƙari. Sanin kowa ne nan Dandi Local Government, mu ɗinnan jam'iyyar APC ba mu taɓa faɗuwa zaɓuɓɓuka da aka yi ba. Mun dai fi kowace local government yin zaɓe a nan jihar Kebbi. Don haka mun yi zaɓuɓɓuka sun kai sau uku ko sau huɗu a baya, kuma ba wanda ba ɗayan zaɓen da jam'iyyar APC ta faɗi. A koda yaushe mu ke kawo wannan sakamakon, mu ke cin wannan zaɓen. To don haka ko yanzu muna kira ga jama'anmu a fito a zaɓi Dr. Mansur Isa Kamba matsayin chairman da ɗan mataimaki na Bala Isa Buma. Sa'annan mu ɗinnan mu muka tsaya baki ɗaya nan a banan local government, muka tsaya da 'yan takarkarin nan. So don haka kuma mun zaɓo su don mun yi imanin za su tsaya su yi mana aiki. To don haka jama'a, a fito a yi wannan zaɓen, ba don komai ba, don mu samu ayyukan da za su ciyar da Dandi Local Government gaba, a kuma mu kanmu jama'an mu mu amfana, kuma mu san cewa gwamnati ta yi mana duk abin da ya kamata a yi Na ganin cewa mun ci gaba, kuma mai girma gwamna abin nan a shirye yake ya bi kowane sako na ainihin local government don ya ga cewa abin nan a kowane ward zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya kawo wani abu na ci gaba ta hanyar ayyuka, wanda in aka zo kamfen ɗin, Allah ya kai mu abin nan a shekaru na gaba, zaɓe mai zuwa, gwamna ko kuma gwamnati za ta yi bugun gaban da cewa a kowane ward ga abin da ta kawo. Don haka jama'a, muna kira baki ɗaya a fito a ainihin a yi zaɓe ga ainihin wannan zaɓe mai zuwa na 31 ga wannan watan August. Allah kai mu lokaci kuma Allah ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Jam'iyyar APC ta Dandi, insha Allah shi ma gashi nan ya
Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya, muna gode ma shugabanninmu, irin mai girma gwamna, ɗan majalisar tarayya.
Jama'a, muna godiya da wannan kyauta da aka yi muna. An bani buhu biyu don in ƙara ma gonata. Kowane uban ƙasa an ba mu buhu biyu biyu domin mu ƙara mu samu gonakinmu bisa ga wanda gwamnati ta riga ta ba mu.
Yawan ya kyakkyawan sarki.
Muna fatan wannan takin ya kai nesa, al'umma su samu su ƙara gonakinsu. Allah ba mu damina mai albarka.
Allah shi ma duk
Da za a ci gaba da yi, Allah ya ƙara taimakon, Allah ya sa albarka, Allah ya cire mu da gaba.
Ubangijin Allah ka ƙara ɗaukaka su, Allah kada ka bar su da dabararsu, Allah ka ƙara hore musu jama'arsu, kai ko Allah ya ma Argungu.
Wannan taki da aka kawo mana ƙarƙashin ɗan majalisar tarayya daga gwamna Ƙauran Gwandu, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ɗaukaka mulkinsu, Allah kakka bar su da dabararsu, Ubangiji ka shige musu gaba cikin dukkan al'amuransu, su yi huɗu na gaba, huɗu kuma ɗan majalisa ya wuce gwamna, shi ko gwamna ya wuce shugaban ƙasa da isa annabi da
Buda za su karɓa, Malam Sani Buda da Audu Hanga.
Mun gode mata, mun gode mata, ta an ba mu taki kyauta kuma an ka koma an ka ƙara muna. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ga gwamnati.
An ba mu shinkafa.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya taya ku riƙo. Muka gani muna fatan saura irin Dr. Mansur shi ma mu ga irin waɗannan abubuwan. Ubangiji Allah ya taya ku riƙo gaba.
Na shugabanmu Kauran Gwandu, domin Kauran Gwandu tun lokacin da Allah ya zaɓe shi ya zan gwamna, shekara duk da zai raba taki bai taba an san ko kwandala ga wani mutum ba, kyauta yake bayarwa. So shi yasa duk wani wanda adda mukami in zai zo ya ba da tallafi, sai ya zo ya yi kwaikwayo irin Kauran Gwandu. So alhamdulillah, mu yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu shugaba na gari wanda ya san abin da yake yi. Shugaba in har ya kyauta ko kuma ya zan mutumin kirki, in Allah ya yarda duk na baya gare su za su zama mutanen kirki.
Farko ka ɗauki kuɗin ka sai taki, yau ga ka samu taki kyauta. Kuma ya da godiyarmu ga mai girma gwamna Kauran Gwandu, irin abubuwan da yake yi zuwa taimaka ma jama'a irin wannan. Saboda duk takin da aka kawo, in ka duba yanzu ya bayyana ko ina takin wanda shike can da wani samu karɓa. In an kawo taki sai a ce sai ka ba da rabin kuɗi, amma yanzu Allah ya sa za a baka shi kyauta daga gwamna har yan majalisa, ko ka taki a ta a baka shi kyauta. Don haka muna godiya gare su, Allah ya saka da alheri.
A masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan program ya kasance na rabon taki wanda mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Garba Rabi'u Kamba ya ƙaddamar. Sai in ce ku biyo mu wani lokaci domin samun wani sabon shiri.